Duk mai amfani da social media content creator ne. Ya. Content shine duk abin da kake iya wallafawa a shafinka na social media, rubutu ne ko hoto ko kuma bidiyo, wani abu da zai iya isar da sako, kuma menene shi sunan shi content. An yi shi ne da niyyar talla ko faɗakarwa ko nishaɗantarwa kuma na sana'a ne ko ilmantarwa. Cikin rubutu aka yi wannan abun ko hoto ko kuma hoto mai motsi, wato bidiyo, duk sunan shi content. Ka sani ko baka sani ba, ko da dot kake yin posting a social media, kai ma content creator ne. Domin dot ɗin nan content ce. Ba lallai ne sai kana video creation kake content creator ba. Da mai yin bidiyo da mai yin rubutu duk sunan su content creators. Menene content creation? A wannan content ɗin ana nufin kamar saƙo, creation kuma yana nufin ƙirƙira. Idan muka haɗe shi zamu ce content creation shine ƙirƙirar saƙo domin isarwa ga mutane, abokan hulɗa ko kuma abokan kasuwanci, mabiya wato followers ko subscribers a dandalin sada zumunta. Abin da aka ƙirƙira zai iya kasancewa cikin rubutu ne, wato text content, ko kuma sauti, wato audio content, ko kuma hoto mai motsi, wato video content, ko kuma zane, wato visual content. Mutumin da ke ƙirƙirar abubuwan da na ambata shi ake kira da content creator. Content creator yana iya kasancewa mai zaman kansa ko kuma ma'aikaci a wata ƙungiya ko wata hukuma ko gwamnati ko wata NGO. Dukan shi sunan shi content creator. Na san a wannan bidiyo kun fahimci me ake nufi da content creator. Idan ka fahimci me ake nufi da content creator, ka faɗa min fahimtar ka a comment section.